Saboda ɗan adam yana buƙatar ɗeba kewa. Annabi in yana wajen ɗaya daga cikinsu, to a kowane yini sai ya kewaya ma dukkan matan shi. Saboda ɗan adam yana da jin kewa, kuma ɗeba kewa da miji ba ɗaya take da ɗeba kewa da wani ba. Haka annabi yake, kuma zai zauna ya rinka fira da su, su faɗa ya faɗa, bal su kawo mashi خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan dare mai albarka a wannan wuri don taya ɗan uwa murna wanda Allah maɗaukakin sarki ya arzata shi da yin aure. Allah maɗaukakin sarki muke fata ya sa albarka gare su, ya arzata su da zurriya wadda suke masu albarka. Aure abu ne wanda yake ɗabi'a ta halittu, ba ɗan adam kaɗai ba, hatta dabbobi suna jayuwa zuwa ga junansu. Mace ta jayu zuwa ga namiji, namiji ya jayu zuwa ga mace. Abin da ke bambanta ɗan adam da dabbobi shine tsari wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara ga ɗan adam yadda zai tafiyar da sha'anin kusantuwa zuwa ga mace. Aure abu ne wanda yake buƙatan karatu. Allah Maɗaukakin sarki ne ya ambaci aure da al-mithaqul ghalidh. Qala wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Mata suka riki alƙawari wanda yake mai kauri wajen auratakewa. To don haka addinin musulunci ya ajiye ka'ida wadda da ita ce rayuwa ta aure take iya tafiya. Wannan ka'ida ita ce kyautatawa da kuma aiki da abin da ya sauƙaƙa. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala da mata tare da kyautatawa. Fa in karihtumuhunna, in wani abu ya zo wanda dan sanadiyyar shi za ku iya ƙin mata, fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Yana yiwuwa ku ƙi abu, Allah ya sanya mashi alkhairi mai yawa shi wannan abun. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana mumini ya ƙi mumina saboda wasu ɗabi'u da ya gani daga gare ta. Annabi ya ce in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. In mutum ya ƙi ɗabi'u ga mace, wasu ɗabi'un kuma sai ya ga sun mashi daidai. Don haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi kowa iya rayuwa ta aure. Annabi ya ce kullukum kullukum li khairukum khairukum li ahli, khairukum khairukum li ahli.
Fiyayyanku shine fiyayyanku ga 'yan gidan shi, iyalan shi. Wa ana khairukum li ahli, annabi ya ce ni kuma ni ne na fi ku a wajen iyalaina. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wadud ne, mutum ne wanda yake ba ƙiyayya ita ta yi yawa a zuciyar shi ba, a'a, soyayya, ƙamna. Don haka shi ne ya karantar da mutane cewa in mutum ya so mutum ya nuna mashi wane ina son ka. Wannan wajen ɓangaren maza kenan ma. Wajen ɓangaren mata, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama in aka tambaye shi man ahabbun nasi ilaika, zai ce Aisha. A ce minar rijali, daga maza, ya ce abuha, babanta. Kaji da ya ce man ahabbun nasi ilaika, ya ce Aisha. Wa ya fi soyuwa gare ka? Aisha. Minar rijali, aka ce mashi a'a, maza, cikin maza, ya ce abuha. Duk abubuwan ya haɗa shi da Aisha kenan. Ita Aishan da aka ce cikin maza, ya ce babanta, duk dai abin ya koma ma Aisha. Ɗaya daga cikin taki na farko wajen soyayya, nuna ma ita macen wadda kake tare da ita cewa kana ƙamnarta, kuma in ka nuna ka faɗa. Wannan abu wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa duk wanda ya so wani mutum to ya ba shi labarin cewa yana son shi, sai ya zama da mutane wanda suke kafirai su suka fi riƙe wannan karatu na ma'aiki akan waɗanda suke mutanen kirki. Waɗanda suke mu'amala wadda ba ta shari'a ba ce, za ka ji kalimar ina son ki tana yawa a cikin al'amuransu. Wanda suke ma'aurata suna haɗuwa don Allah su rabu don Allah, sai ka ga wannan kalima inda ma an yi ta to daga baya ta kau. To ka san mutum yana son ka yana da tasiri a cikin rayuwa, kamar yadda ka san mutum yake yana ƙin ka yana da tasiri a cikin zamantakewa. Don haka annabi ya nemi a rinka faɗan ina son ki, ina son ka. Wannan abu ne wanda yake da tasiri wajen daidaita rayuwa ta aure. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ebe ma matan shi kewa da fira. Annabi cikin yana da mata wanda ya rasu ya bar su ma guda 9, saboda ɗan adam yana buƙatar eba kewa. Annabi in yana wajen ɗaya daga cikinsu to a kowane yini sai ya kewaya ma dukkan matan shi, saboda ɗan adam yana da jin kewa, kuma eba kewa da miji ba ɗaya take da eba kewa da wani ba. Haka annabi yake, kuma zai zauna ya rinka fira da su, su faɗa ya faɗa, bal su kawo mashi labari ya saurare su. Hadithi na Ummu Zara, wasu mata ne guda 11 suka ce kowace ta ce ba za ta ɓoye halin mijinta ba sai ta faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aisha ita ke ba shi labari, haka ya zauna yana sauraranta, Ta faɗi wannan ba wasu ma ababen da ake faɗa ɗin ba wani abin a zo a gani ba ne. Wadda ta ce ita mijinta kamar nama ne mara kyau akan dutse mai wahala hawa, shi naman ba mai daɗi ba, balle a yi kwaɗayin zuwa wajen sabko shi ƙasa. To shi kuma dutsen ba mai sauƙi ba, balle a yi shaf-shaf aje a ce an ɗauko shi. Kenan tana cewa mijinta bai da amfani. Wata ta ce mijin nata kawai tsawo ya mallaka kurum, tsawo dogo ne kawai, in baicin wannan ba alkhairi tare da shi. Wata ta ce mijin nata ɗinke yake. Sai da aka kai ga wani wanda yake ya fi sauran kyautatawa, annabi ya ce ni yanda nake gare ki kamar yanda shi wannan mijin yake ga matar shi. To don haka fira da mace shi ke ebe mata kewa. Don haka bala'i na zamani da ya zo mamu su ne wannan wayoyi da ke hannun mutane, da ya zama da mutanen sun auri wayoyi. Mai gida ne zai shigo ba ruwan shi da matar shi, ita ma inda tana jiran shi in ta gane ta samu waya ita ma ba ruwanta da ya zo ko bai zo ba, wayarta ta isan mata, ta ɗauri waya. Ina ma a ce ga waya abin zai tsaya, in ba ta samu wanda zai iya ebe mata kewa da hira wadda kai miji ba kai, ita ma ta samu wanda zai yi da ita. Yanzu abin da rayuwar mata yake akai kenan. To don haka annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba su kula ta wajen ɓangaren ebe masu kewa. Wannan fitina ta wayoyi sai ya zama na an ba shi lokaci. Akwai lokacin da za a dibawa a yi abin da ake yi, in aka gama sai a aji. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ba mata kula ta wajen ɓangaren taya su damuwa. Ko abu ne wanda yake ana ganin ba komai ba ne, in dai mata ce ta annabi, to annabi zai ba wannan abun kula ko da bai kai kawo ba. Ku diba lokacin da aka je yaƙi, Aisha ta yadda sarƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallama dan neman wannan sarƙan, rinduna ta yaƙi, sojoji gaba ɗaya aka dakatar da su. Kai in kai ne haka za ka yi in sarƙa ta faɗi? Ana tafiya zuwa yaƙi ko dawowa, sarƙa ta faɗi, a tsaya neman ta, a tsaye da rundunar yaƙi gaba ɗaya, kwamfani guda a aje su saboda sarƙa kurum. Ba sarƙa kaɗai ba ne, ba da kula ne. To don haka taya mace damuwarta ɗaya ne daga cikin ababe waɗanda suke tabbatar da ƙamna tsakanin miji da mata. Don haka wata cikin matan da suke ta soki mazanta cewa ta yi la yulijul kaffa liya'lamal batha, bai dafa ƙirji ma ya ji wani takaici take ciki, ba ruwan shi. Kin yi rai kin mutu, shi wannan ba damuwar shi bace. To annabi yana rayuwa tare da matan shi tare da kyautata musu da kulawa da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da haƙuri. Rayuwa ta aure ba ya yiwuwa ta tafi ba tare da haƙuri ba. Don haka ma'aiki alaihi salatu wasalam Za a yi wani abu gaban shi wanda in kai ne ba a san ina abin zai kai ba. Wani lokaci sai ya biyo ma wannan da murmushi. Yana da baƙi, wata ta kawo abinci, Aisha ta kifar da wannan abincin gaban baƙi. Annabi bai ta da hankali ba na cewa wannan yarinya ta rena ne, yanzu gaban baƙi na hita kunya haka za ta mani. Annabi ba abin da ya ce sai dai ce gharat ummukum, mahaifiyarku ta yi kishi. Annabi in suna gaba gare shi suna da walwala, ba mutum ne mai ɗinke fuska ba. In ya shigo gida yana harare-harare, yana bige-bige. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba haka yake ba. Annabi yana da sakin jiki, don haka in suna gaban shi ba su shakkar su yi komi na wasa na menene, saboda laushin hali na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha za ta yi abinci ga Sauda, ta nuna ba ta ce. Annabi zama irin da wanda yake tsakanin shi da matan shi zama ne wanda yake nuna ƙamna. Zai zanna da matan ya ɗauki ƙafa guda ya azama wannan, ya ɗauki ƙafa guda ya azama wannan. Ana fira, ga abincin da na maki ci, ba ni ci. Ita Aisha sai ta kwashi abincin sai ta yaba mata ga fuska. Annabi yana zannafa, ƙafar shi na kan ita Sauda, yana kan Aisha. Tana yin haka annabi sai ɗauke ƙafar nan tashi da ke kan Sauda, wai dan ma irin kai ya kare ta ɗin nan. Bi ma'ana alaiki biha. Ita ma ta tashi ta yaɓa mata. To kaga wannan in ba miji yana da taushin hali ba ne, hakan ba zai kasance ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai wafa, yana da tuna baya, yana da cika alkawari. Mata akwai lokacin da kyau shine zai ja ka, kyau ɗin nan da naka da nata ba su zamuwa kullum. Akwai lokacin da abin zai ja da baya, ko kuma in ma bai ja da baya ba, sabo ya sa ya dishe. To ba abin da ke tafiyar da rayuwa bayan wannan sai cika alkawari. Yarinyar nan fa ta baro gidansu, ta baro iyalanta, ta baro abokanta, ta baro duk wanda ta sani saboda ni. To abin da ke wajibi ga mutumin kirki shine waɗannan mutanen da ta baro duka, kai ka zamo mata su. Tana gidan babansu, duk abin da zuciyarta ta gitto mata, in baban yana da za ta ce tana son a mata kaza, zamo mata wannan baban. Daga gidan mahaifiyarta ta hito, wadda ko wani abu ta gani ya sauka kan fuskarta wanda sai ta nemi ta jaye shi daga gare ta. Ta baro wannan mahaifiyar ta ta zo gidanka, ka zamo matsayin wannan mahaifiyar. Tana da abokai wanda a yi fisha, wani lokaci a je wurin da ke da amfani, wani lokaci wurin da ma bai da amfanin, amma su a wajensu yana da amfanin, su ma aka aje su saboda kai. Zamo mata wannan abokan. Su abokan ba fira suke ba, ana dariya, ana kewa. Ta baro su dan kai, to kai ka zamo matsayin irin wannan abokan. Haka ya kamata miji ya zamo ga matar shi.
Annabi yana da wafa. In aka yi sabo da shi, annabi bai watsar da sabon nan da aka yi. In aka kyautata mashi, annabi bai watsar da kyautata wannan. Ba irinmu yake ba. Wannan baiwa Allah wadda duk ta haife maka cikinta tun tana da ƙuruciya, in ma ka kalli kamarta ta ja da baya, waye maida ta hakan? Kai da ɗiyanka. To don haka tana buƙatan alal aƙalla in ba ka kwaɗanta, to ya zama na akwai cika alƙawari. Amma butulci ba na mutum mumini ba ne. Don haka annabi yana daga cikin aufiya waɗanda suke cika alkawari, ba su mantawa da kyautatawa. Khadija fa ta riga ta rasu, Aisha ba su haɗu da Khadija ba, amma ta ce ban taɓa kishin wata mace irin yadda na yi kishin Khadija ba, saboda yawan ambata ta da annabi ke yi. Annabi murya zai ji na Hala ya uwar Khadija, ya ce Allahumma ja'alha hala, ka Allah ya sa hala ce. Ran nan da ta ji haushi ita Aisha kenan, ta ce me za ka yi da macen da ke tsohuwa hamra ashadaqaini, wadda bakinta ya yi ja, wai bi ma'ana tana nufin haƙoran da ma har sun faɗi. Abdalaka Allahu khairan minha, Allah ya musanya maka wadda ta fita. Annabi ce ina ma abdalani Allahu khairan minha, Allah bai musanya mana wadda ta fita ba. Ta taimaka mana lokacin da mutane suka bani baya, ta kyautata mani da dukiyarta da taimakonta, kuma Allah ya bani ‘ya'ya da ita. Aisha tun daga ran nan ta ce ba ta ƙara ambata Khadija da wani abin da bai kamata ba. To don haka a taƙaice wajen ɓangaren namiji, wajibi ne ya san cewa ya shigo fanni na haƙuri. Dole ya yi haƙuri da wadda Allah ya haɗa su tare da ita, kuma ya zamo ya gansu da ita ɗin. Zamani muke yanzu, duniya buɗe take a hannun mutane. Kasancewa kai kanka ɗan tara ne baka cika goma ba, kamar yadda Hausawa ke faɗa. Haka ita ma haka nan. Ba za ka taɓa samun mace wadda take kamila ba, ta cika wajen kome. Wani balarabe da ya je ya aika ya ce yana son mata, wace irin mata kake so? Ya ce ya zama na ‘yan babban gida ce, ga ta tana da kama kai, ga ilimi, ya zamana ga ta da haƙuri, ga ta da kuɗi, in mun yi aure ta bani wannan kuɗin, ga ta da biyayya wanda za ta bar 'yan gidansu ma saboda ni. Da ya karanta ya ce to na ji abin da ka faɗa. Ya ce kaga abin nan da kake nema na matan ta zamo irinta? Ya ce da ni zan sami irin wannan matan, matata sai in sake ta in auro ta. To don haka mata ana diba abin da ya yawaita ne. In aka samu mafiya yawan sifofi, sauran sai a yi haƙuri da su. In ka ce sai ka nemo duka kuma, har abada ba za ka samu ɗin ba. Kana ga Khadija wadda ita Aisha ke ce ma hamra ash-shadaqain din, Allah sai arzata annabi da ɗiya ta hanyarta. Ita Aisha ɗin wadda Allah ya bata kyau da ƙuriciya ɗin, ita bata da 'ya'ya. Wata mata sai ka ga ga abin da ta iya, wannan kuma ga abin da ta iya. Don haka Allah ya raba baiwar shi ne ga bayi. Ita kuma ɓangaren mace, Ta san cewa miji shugaba ne, haka Alkur'ani ya ambace shi. Wa alfaya sayyidaha ladal babi, a kissa ta Annabi Yusuf ta tar da shugabanta. Farkon nasiha ga ita mace ta san cewa miji shugaba ne, ba tsararta yake ba, ba daidai yake da ita ba. Shugaba ne wanda zai ce i a yi, wanda zai ce bari a bari. Ba daidaituwa ake da shi ba, ya faɗa a faɗa, ya ce a yi a ƙi ko a bari a ƙi bari. Miji shugaba ne. Sannan kuma gwargwadon yadda kike kyautata mashi, gwargwadon yadda za ki ga kwanciyar hankali kenan, gwargwadon yadda za ki kauce maɗa'a shi, gwargwadon yadda za ki rinka ganin bayan da kike buƙata ba. Don haka a yaushe nasiha ta wata balaraba wadda ta ma yatta aure take birge ni a faɗa ma mutane su, don wannan matakai ne na zaman lafiya. Wata mace ce za ta maɗiyar ta aure, ta ce, ‘yata, gobe za ki bar gidan nan fa ki koma wani gida wanda baki san wannan gidan ba. Nan ga ki, ni kenan in ji uwarta, ga babanki, dukka kuskure wanda za ki yi za su kau da kai daga gare shi. Amma can inda za ki je za ki tarda wani gida ne wanda baki san shi ba. Akwai uwan miji, akwai ƙannan miji masu kirki da marasa kirki, akwai wa qarinin lam ta'rifihi, har mijin kanshi ai ba sanin shi kai ba. Lokacin da ake wajen nan kurum ƙarya ake ma juna, duk wani aibi sai a rufe shi. Amma ana kaiwa wurin da an shigo gida to komi sai ya bayyana. Ta ce inda ana barin mace ba za a mata nasiha ba saboda ta samu tarbiyya, da sai a ƙyale ki, saboda ke kin gama samun tarbiyya. Ya ce to dai ana tuna ma wanda ya manta ne, kuma ana ma wanda bai gane ba nasiha da ita. Ta ce akwai ababe guda 10 wanda nake son ki kiyaye mani. In kika yi haka to kin kauyi babban tanadi wajen rayuwa da mijinki. Diba mace ta kirki mai ta ce kuni lahu amatan ya kullaki abda, zamo mashi matsayin baiwa, ba abin da kike nema sai yarda shi, ba abin da kike nema sai jin daɗin shi. To shi ma kuma zai zama maki bawa, ba abin da zai nema sai yardarki, ba abin da zai nema sai jin daɗin ki. Ta ce kiyaye mana waɗannan ababe wanda suke guda 10. Yi ƙoƙari ki rinƙa rayuwa da mijinki da wadatar zuci, biyayya tare da wadatar zuci. Ya zama na ana mashi biyayya, i i bari na bari. Sannan kuma ya zama na akwai wadatar zuci, abinda kika gani ki aiki da shi, abinda baki gani ba kake kalli gidan yayakki. Ne da ke gana? Kake kalli gidan yayaki, kake kalli gidan ƙaunaki, kake kalli gidan makwabtanki. Mijinki mijinki. Wadatar zuci, kake kalli abin da wance ta sa, inda wance take, mi wance ke sawa, mi wance ke hawa. Mijinki mijinki. Ta ce na gaba, Kula da ɓangaren idan shi, kaki yarda ya ga wani abu wanda bai da kyau daga gare ki. A jikinki, ɗakinki, gidanki, kowane abu ya zamo yadda ya kamata a gashi. Ko kiranki yayi baki shirya ba, to kakki taso buzun buzun ki zo mashi haka, ce a jira ni kaɗan, hakki kimtsa sannan ki zo mashi. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya shigo ma matar shi da daddare, ko ya shigo mata ba tare da ta san zuwan shi ba, dan kai ya zo ya same ta cikin wani yanayi? To ki kiyaye da idan shi, kai ya ga wani abu cikin gidanki ko jikinki ko ɗakinki wanda ba zai birge shi ba. Ki kula da hancin shi, kai ya shaƙi wani abu wanda yake ba mai kyau ba ga jikinki ko a gidanki, saboda an zidda wasu abubuwa, an bar wasu abubuwa, to balle a ɗakinki. Kulawa da turare a jiki a ko'ina, kulawa da turare a ɗaki a ko'ina, tsabtace gida bakin gwargwado. Na gaba, kula da lokacin abincin shi, lokacin baccin shi. Kai ya zama na lokacin abincin zai kai bai samu ba. In ya zama na soyayya ana nuna zuciya da ita, Larabawa ce suka yi menene ya fi kusa ga zuciyar ɗan adam? Tabbas cikin shi. Suka ce dukkan matar da kautar riƙe cikin mijinta za ta samu soyayye shi. Ya zama na abin da kawai Yesu ke so kike yi kuma akan lokaci, zai ƙaunace ki. Ya zo yana jin yunwa ya tar da abinci bai ƙare ba, ɗaya daga cikin ababen da ke sa ya ƙi ki ne. Sannan kula da lokacin baccin shi, ba a mai hayaniya yana bacci. Ya zama namiji yana bacci ana can ana kallon wani abu, a rinka kowa ana abin da aka gada ba. Wannan abu ne wanda yake yana da ɓata rai. Sannan ki kula mashi da 'yan uwan shi in yana da uwa a bata daratawa, 'yan uwa a bata daratawa, kowane wace irin daratawa ta dace da shi. Sannan kiyaye dukiyar shi, ba ya kawo abinci cikin ɗan lokaci kaɗan an ɓata shi. In yana da wani abin kan ya zama ana ɓata shi. Sannan ta ce ki yi hankali da nuna farin ciki lokacin da yake cikin baƙin ciki. Sannan ki yi hankali da nuna baƙin ciki lokacin da yake cikin farin ciki, ko farin ciki lokacin da yake cikin shi damuwa. Saboda wannan yana nuna rishin kula, yana nuna rishin mura'a. Waɗannan ababe da a ce mata suna kulawa da su, da matsaloli sun yi ƙaranci gidajen aure. Ta amman so da yawa auren nan tare da tasirin shi, tare da yawan maimaituwa da yake kowane gida, wanda aikin banza ma yana da makaranta a yanzu, shirme ma yana da makaranta, amma koya rayuwa aure ba ta da makaranta har yanzu. Ko.
Rayuwar aure ita ta cancanci a buɗa mata jami'a akan wani sakarci wanda ake buɗa ma ɓangare-ɓangare a cikin jami'o'i. Saboda Allah ce mai al-mithaqul ghaliz, alkawari wanda ke da kauri, kuma iyawa ne, iyawa ne. In ba a iya ba, rishin iyawan nan ita ke haifan mamu da muga dandanan an yi an sako, dandanan an yi an lalace, auren ya lalace. To don haka abu ne wanda shi aure wanda ya kamata a bashi kula, kuma a nemi gano menene zamantakewa, sai zama da an samu sa'ida a cikin shi. In ka kalli rayuwar annabi kaɗan da muka ji, kalli rayuwa Aisha radiyallahu anha, yaya ta rinka mu'amala da mijinta. Kishiya za ta zuwa ta zage ta, ta ce sai na kalli annabi in gani in na rama zai yi fushi. Wannan yarinya fa lokacin da annabi ya rasu ya bar ta shekara 18 kaɗai gare ta. 'Yan mata wanda ke jami'a yanzu da yawa sun girme mata, amma hankalinta wane lattijawan mata. A zage ta ta ce sai na kalli annabi in gani in na rama zai fushi. Kagaran ta ba mu darasi guda nawa? Na farko ta ba mu darasi na cewa za ta iya barin kowane abu ne komin take son shi saboda annabi. Za ta iya ɗaukan kowane abu mai raɗaɗi wanda bai da daɗi saboda annabi. Sannan cewar ta da na dibe shi in ga in ba zai ji daɗi ba, ya nuna tana karanta fuskan miji. Miji ba kullum yake cewa ba ni so ba, ba kullum yake cewa ina so ba. Mace mai hankali ita ce wadda za ta diba menene ta ga alaman mijin nasu. To Aisha ta shahara da wannan. Ko kusan raisuwa annabi, aswakin da zai yi na ƙarshe ma kallon shi kaɗai ya yi. Aisha ta ce kana son shi ne? Annabi ko ɗaga kai bai iya wa lokacin, ya nuna mata. Ta ɗauka ta tauna mashi a lokacin, shi ne aswaki wanda ya yi na ƙarshe. In matsala ta zo, daga nan ake magance ta, kuma an wuce wurin, ba a aji ai ta nanatawa ba, a shiga nan a hita nan, sai al'amura sun kai sun jagule. In abu ya zo haka ake magance shi. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tashi ya lallaba ya fita don kayya ta da Aisha radiyallahu anha ta yi kewa, sai silale ya hita. Sai ta ga cewa yana yiwuwa wajen wasu daga cikin matan shi zaya, sai ta bi shi. Annabi ina ya tike? Sai makabarta. Ashe shi mamata ya je ya yi addu'a. Tana biye da shi, tana ganin zai juyowa, ita ma sai ta juyo. Annabi yana ganin abu gaban shi, yana zuwa sai ya ji huci a cikin shinhiɗa na Aisha inda take. Ya ce me ya same ki? Ya ce koko ke ce wannan duhun da nake gani gaba gare ni? A ƙarshe ya ɗan bige ta ga ƙirji haka, ya ce kina tunanin Allah zai yaudare ki ko ma'aiki? Becin an yi haka daga nan ta ce wai ma'aikin Allah, in na je makabarta me za na faɗa? Kaga wannan yana nuna matsala inda aka yi ta nan ake barinta kurum, sai a ci gaba da rayuwa. Kuma in aka ga bibiyan wata matsalai zai haifar da matsala, To sai a kauce, sai a sanyo wata magana daban, sai a wuce wannan wurin. Naci akan abu da neman sai an kwankwance bai haifar da ɗa da ido a wajen ɓangaren rayuwa ta aure. Sai ana gani a yi kawar ba a gani ba, a ji a yi kawar ba a ji ba. Wannan shi ke sa sai rayuwa ta yi daɗi kamar yadda ya kamata. Annabi yadda ya koya ma mutane sallafa, shi ne ke koya wa mutane kuma rayuwa ta aure wadda take ingantatta. Don haka mai sanyan da zai zauna da iyalai kamar yadda ya kamata, in namiji ne ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, in mace ce ta yi ƙoƙari ta karanta sira ta Aisha radiyallahu anha, za ta samu ababe wanda za su amfanata akan zamantakewarta ta aure. Don haka a nan za mu dakatawa saboda lokaci ya ja, sai wani lokacin in Allah ya kai mu rai sama naltaqi. Nastaudi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum ala khairin naltaqi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.